Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da ake gudu kashi na 6. Saboda yanayin aikinta ta koya wa Shema'u da Jafar girki ko da ba za ta dawo da wuri ba. Zagi da surutu kan sa Hajji sun yi har sun gaji, wai tana yawon bariki. Ita dai bata kula su, sai dai bata bari 'ya'yanta sun raina kakarsu ba. Wata rana ta fito tana ta sauri za ta kai yaranta makaranta sannan ta wuce gurin aiki, sai ta nemi motar ta bata gani ba. Rai a ɓace ta koma ciki ta tambayi Sagira. Sai da ta gama yauƙinta sannan ta ce mata wai bata sani ba. Ita ma Hajji dai amsa da ta bata kenan. Ta san aikin Rabe ne, don haka sai kawai ta yi shiru kamar ta haƙura. Shi kuma har wani gadara yake yana cewa motarsa ce. Tsawon sati 2 ta ɗauke kanta daga kan motar ba tare da ta ce masa komai ba, sai dai a bayan idonsa ta nemi wani abokin aikinta ya samo mata mai siya. Ranar Juma'a Rabe na kwance a ɗaki mai siyan mota ya zo ya ga mota. Aka gama ciniki ta bashi mota da takardun mota. Shi kuma ya alƙawarin kawo mata kuɗi ranar Litinin. Sam Rabe bai san me ake ciki ba, sai washe gari ya gama shirin zuwa ɗaurin aure. Ganin babu mota kuma ya san Bara'atu na da mukulli ya sa ya nufi ƙofar ɗakinta. Ya riƙa bugawa iya ƙarfinsa. Lokacin yaranta duk na bacci. Ta fito sanye da dogon hijabi a jikinta tana murmushi don ta san me ya kawo shi. Ke, ni fa ba wasa ya kawo ni ba. Ina kika kai mun mota? Ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Ta faɗa tana tafa hannaye. Hajja da Sagira suka fito suka saka ta a gaba. Bara'atu na yatsina fuska ta ce to mota dai ta ce ko? Na siyar na cinye kuɗin. Ran Rabi a ɓace ya zabga mata wani irin mari. Hajja ta ce kayi min daidai. Bai ankara ba sai jin yayi Bara'atu ta kwashe shi da mari shi ma tana ta hararsa. Da ni da ku a gidan nan daga yau mun sha ta layin rashin mutunci. Na gaji. Banda rashin tsoron Allah komai na gadon sai mun raba da ku? To mota dai ta wace ni kaɗai. Ta ja tsaki ta shige ɗakinta ta banko ƙofar. Hajja ta kalli Rabi a ɗan tsorace. Anya yarinya nan ba ta shan ƙwaya kuwa? Kada fa ta sa a kore mu. Rabe ya dafe kunci. Bani da ita Hajjo sai na nuna mata ba ta da wayo. Sai dai har ƙarƙashin ransa ba zai iya mata komai ba saboda yana santa. Haka suka ci gaba da zaman doya da manja a gidan. Tsakanin Bara'atu da su sai kallo. Yaranta kuwa ta wajabta musu zuwa gaishe da Hajji safe da dare, duk da bata amsawa. A haka har suka yi shekara 1.5 tana ta gininta a hankali, sannan duk da tana aikin bata daina kasuwancinta ba. Wata ranar Lahadi tana ɗaki ta jiyo hayaniya a falo. Yaya Abu ce da Lami suka zo yini da 'ya'yansu. Su Shema'u na son zuwa gurin sauran yaran sai dai suna tsoron ummansu. Murmushi ta ce su je amma ban da tsokana. Da gudu suka fice suka yi wajensu, da yake da sauran ƙuruciya ba sa tantance masu son su. Iyayen dai babu wanda ya amsa musu gaisuwa, da 'yan uwansu yara suka yi ta wasa. Kamilu babban ɗan yayan Abu ne ya shigo ya soma rungumar ƙannansa kamar yadda ya saba. Yana rungume da Shema'u yana tsokana ta Bara'atu ta fito, idan ta kwase a kansu. Mantawa ta da mutane a wurin. Kamilu wannan wani irin wasa ne? Ke Shema'u ban hana ki wannan rungume-rungumen ba? Daina hira sa Hajji suka yi suka tsaya suna kallon Bara'atu tana ta yi wa ɗansu faɗa. Lami ta watso mata harara. To ki babbiya, kin fito ne ki fara rashin ɗa'ar taki? Menene aibu dan ya taɓa ƙanwarsa? Yaro da muharramarsa amma sai a nuna musu iyawa? Ba ni da matsala dan Kamilu ya taɓa ƙanwarsa. Sai dai Shema'u ba muharramarsa ba ce, shi yasa na hana. Daga shi har ita babu ƙaramin yaro a cikinsu, saboda kowannensu an buɗe masa littafi. Ya sayyada manya. To in dai yayi Shu'aibu ne uban Shema'u biki isa ki raba ta da Kamilu ba, domin kuwa iyayensu uwa ɗaya uba ɗaya suke. Kin ga sun zama maharaman juna. Kallon Lami kawai Bara'atu ta girgiza kai. Za ta koma ciki Hajji ta dakatar da ita. Sai kin faɗa min dalilin son raba min kan jikoki, tunda ke kin gama fetsare ƙafafuwanki. Hajjo, ni fa wannan ba faɗata ba ce, faɗar Ubangiji ne. Da yawan mutane muna jahilta abin da ake nufi da muharrami. A musulunce duk mutumin da ko ku kaɗai ne kuka rage a duniya aure ya haramta tsakaninku shine muharrami. Yaya Abu ta ce to kuma ina kika bar alaƙar jini da take tsakaninsu? Ita kuma an datse ta kenan? Bara'atu ta fahimci nema suke su ƙure ta, sai dai kuma tana da hujja don ba da ka ta yi magana ba. Alaƙar jini ba za ta hana aure tsakaninsu ba, wannan yasa ya zama muharraminta. Mutanen da suka amsa wannan suna a gare mu su ne kaka, namiji, ‘yan uwansa waɗanda suka haɗa uwa, uba, ko uwa ɗaya uba ɗaya, amma ban da ‘ya'yansu. Haka kuma yake ga ɓangaren kaka mace, sai ‘yan uwan uwa da na uba su ma waɗanda suka haɗa uwa, uba ko uwa ɗaya uba ɗaya, amma ban da ‘ya'yansu. Sannan sai ‘ya'yan ƙanne maza da mata. Babban misali shine Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Ƙani ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Domin iyayensu wa da ƙani ne. Nana Fadima ba za ta iya auren Abu Talib ba saboda kawun babanta ne, amma ta auri ɗansa duk da cewa ƙani ne ga mahaifinta. Sannan ko a gidan nan Rabe ya auri Sagira. Ai ƙanwarsa ce, tunda Hajja da Baba Sagira shaƙiƙan juna ne. Muna yawan yin kuskure, sai mu ce ‘'ya'yanmu ‘'yan uwan juna ne, mu bari su ta taɓa junansu suna shiga ɗakunan junansu kai tsaye da sunan ‘'yan uwantaka. A aya ta 23 a Suratul Nisa'i ta iyakance mana suwaye muharramai. Haka kuma an karɓo daga Maqal ibn Yassar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya fiye wa ɗayanku a buga masa ƙusa a kansa da ya taɓa jikin macen da ba muharramarsa ba. Attabarani ya rawaito shi, Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi a Sahihi Jami. Wani kallon reni suka rinka binta da shi tunda dai ga hujja ta ba su. Yayi Abu ta ce, kai Kamilu, daga yau babu kai babu taɓa wa'annan 'ya'yan gwal ɗin. Bara'atu dai ƙyale su ta wuce tana addu'ar kammala gininta don su huta da wannan masifa. Bayan shekara ɗaya, Anti Bintu ta zo Kano wurin yayarta yawon 40. Tunda ta zo kullum sai sun fita kasuwa siyayyar kayan amfanin gida. Duk wani kuɗin Bara'atu na albashi, kasuwanci da abin da ta samu na gado ta haɗa shi a gurin ginin, ta zuba kayan buƙatun sabon gida. A lokacin falo ne kawai da ɗakuna biyu ta gama sai kuma kicin. Amma Bahaushe ya ce da babu gara ba daɗi. Hatta suturar da Hajji take ta mata gorin ba ta siya wa yaranta duk ta siya. Dama ta tara kuɗin ne sai ta gama abin da ya fi muhimmanci. Sai da ta gama shirin ta tsaf, sannan wata juma'a bayan su Asma'un sun dawo daga makaranta, ta sa suka yi wanka duk ta ba su sababbin kaya suka saka. Sannan ta haɗa sauran 'yan kayansu suka tafi ɗakin Hajju. Duk yaran mamaki ya ishe su, suna ta tunanin ina Umma za ta kai su haka duk ta kwashe kaya. Kwaɗon zogale take ci, yaran Rabe kuma suna zaune a gefenta tana ta dariya. Shigowar Bara'atu da yaranta ya sa ta haɗe rai. Ɗan Rabe na biyu ne sarkin gulma ya ruga ya faɗa babansa ga anti Bara can da su Jafar sun ci kwalliya za su fita. Daga shi sai dogon wando ya fito don ganin kwaf. Bara'atu na ɗauke da jaririyar Bintu ta ce, Hajjo, albarkacin zaman tare a yafe mu. Allah ya yi za mu tashi. Zaro ido suka yi ita da Rabe. Shi a san ransa idan Bara'atu ta gaji da takurar da ake mata ta yadda da aurensa. Shi kuma a ranar zai saki Sagira. Ina za ki kai min yara kike cewa wani za ku tashi? Idan tafiya za ki ga hanya nan ki tafi ke kaɗai. Ba nisa za mu yi ba ai Hajjo. Nan layin gidan sabon kwamishinan 'yan sanda za mu koma. Cikin ikon Allah na kammala gini na. A shan Rabe ya fara saki sannan ya ce, kika kammala wani gini? Waye ya baki filin da kuɗin ginin? Kada ki raina mana wayo mana. Wani saurayin kika yi kuke zama? Katse shi tai kafin ya mata ɓaramɓarama a gaban yara. Fili dai tare muka siya da wannan da kuke ciki, ni da baban Yassar. Ina sana'a kuma ina aiki. Allah ya buɗa min gashi na yi nawa na kaina. Wannan kuma da kuke ciki, har abada ku sani cewa na marayu ne. Kuma Allah subhanahu wata'ala yana cewa wanda ya ci dukiyar marayu tamkar yana ciwa cikinsa wuta ne. Hajja ta ɓata rai. Nufin ki mu ƴan wuta ne? Bara'atu ki kiyaye ni wallahi. Kuma idan kika fita da yaran nan to ki sani babu ni babu su. To ai aikin gama ya gama. Yara dai ke kika haifi babansu, saboda haka jininki ne. Idan Allah ya yarda za su riƙa zuwa suna gaishe ki tunda ba nisa muka yi ba. Daga haka suka fice, Rabi ya bi bayansu yana ta kiranta. Sabuwar rayuwa. Wannan tashin nasu shine ya ƙara ƙiyayya tsakanin iyalan marigayi Shu'aibu da gidan Hajjo. Kamar yadda ta faɗa, duk Juma'a bayan masallaci take tura yaran su je su gaishe da Hajjo. Manyan kullum sai sun dawo rai a ɓace ko da hawaye a idonsu. Amma haka bai sa ta daina tura su ba, saboda ta san su ɗin ne suka rage musu dangin uba. Rayuwa sabuwa suke cike da ‘yanci da jin daɗi. Bara'atu ta dage wurin ba wa yaranta tarbiyya, sannan tana nuna musu soyayya irin wadda ba za ta sangarta su ba. Shaƙuwa mai ƙarfi ce a tsakaninta da ‘ya'yanta. Washe garin tarewarsa suka shiga makota domin gabatar da kai. Lokacin da suka shiga gidan kwamishina, Mama Yalwa ta yi musu tarba da karramawa. Dama kuma sun saba da Umma. Duk yaranta suna gida, don haka ta kira wasu gaba ɗaya don gabatar da su ga 'yan uwansu kamar yadda ta faɗa. Abdulhalim, Nasiba da Abubakar dai duk sun girme su, amma suna ƙoƙarin jansu a jiki. Bayan kwanaki ne Mama Yalwa ta je gidan Umma ta sanar da ita cewa baba ya ce a riƙa turo su Asma'u ana yin magariba. Dan a masallacin gidansu akwai malamin da yake koyar da su Sadiya karatun Ƙur'ani zuwa ƙarfe 9. Umma ta ji daɗi sosai, duk da suna zuwa Islamiyya, amma wannan ma zai taimaka, kuma ba nisa suka yi da gida ba. Asma'u S. Yahaya. Ranar farko da za su je makaranta kowa yana ɗoki banda Asma'u. Haka take da tsoron mutane, duk gidansu ita ce ta kasa sakewa da yaran mama. Kowa ya shirya, ita ko sai ta kwanta tana ciwon cikin ƙarya, dan ta ji an ce kowa karatun shi shi kaɗai malamin zai biyawa. Yadda za ta yi karatu a gaban su Suwaiba ne yake tsorata ta. Umma tana ganin ta ta san ciwon ƙarya ne, da haka ta lallaɓa ta suka tafi bayan an yi sallar magariba. Cikin gida suka fara zuwa suka gaishe da mama sannan suka fito waje.
Suwaiba 'yar mama ta huɗu kusan ita ce sa'ar Asma'u, amma duka ita da Sadiya sun zama ƙawayen Asma'u. Tare suka fito zuwa masallacin, Asma'u na bin bayan su riƙe da hannun Aina'u. Malam Hadi yana zaune tare da Abdulhalim, Abubakar da Umar. Suna zuwa suka gaishe shi, kowa ya samu gurin zama. Sai da ya gama da manyan sannan ya ji karatun su Suwaiba. Daga nan ya fara jin inda su Asma'un suka tsaya. Don cewa ya duk sai sun karanta masa surarsu ta ƙarshe. A nan fa ake yin ta, dan da aka zo kan Asma'u ta fuskanci idanu sun dawo kanta, daga yin bismillah sai hawaye. Malam ya ce ta bar shi ya gama da sauran tukunna. Shema'u ta yi tsaki. Malam, wallahi ko a Islamiyya haka take, sai ta ji bulala sannan take kawo hadda. Murmushi yayi, ni ba na duka kin ji Ma'u, bari na gama da ƙannenki sai ki biya min. Hatta Aina'u sai da ta karanta suratul Ikhlas, amma ana dawowa kan Asma'u sai kuka. Jafar ya ce ummansu ta ce idan bata yi ba a zane ta. Tunda ta fara kukan farko Abubakar yake kallanta. Dariya abin ya bashi, sai da ta ƙi daina sannan kuma ta soma bashi tausayi. Malam Hadi dai har yayi ya gaji amma bata yi karatun ba sai kuka da rawan murya. Sai ya ce kowa ya fita banda manyan yayye. Suna fita ya nuna mata Abdulhalim da Abubakar. Waye a cikinsu kika yadda zaki karatu a gabansa tunda kin kasa yi a gurina? Tunda ta ɗaga kai suka haɗa ido da Abdulhalim sai ya haɗe rai. Dan shi ji yake da shi ne malamin sai ya zane ta fes dan baya ɗaukar rainin hankali. Hakan ya sa ta yi saurin nuna Abubakar. Malam Hadi ya ce to Sadiq, sai ka kwatanta gaskiya ka ji karatun. Ke kuma gobe ki tabbatar za ki yi a gabana ko kuma na sa bulala. Da haka suka fita sai ya rage daga ita sai Abubakar. Fuskarsa a sake ya fara tambayar ta. Shekarunki nawa Asma'u? 14. A ashe ma kin girme ni da shekara 8. Ta ɗan saki fuska amma muryarta bata daina rawa ba. So kake ka ce ka girme ni da shekara 8 dai. Ya murmushi, dama so yake ta saki jikinta. Eh to haka ne. Ni yanzu ina level 2 a BUK. Ina karanta computer science. Kefa? SS1 nake a science class. Likita nake so na zama. Yadda take magana ya san ba ƙaramin son hakan take ba. Very good. Sai dai biki kama da likita ba, saboda tsoro ya miki yawa. Likita kuma ba a san su da tsoro ba. Yana ganin bata ji daɗin maganarsa ba sai ya sake yin murmushi. Kada ki damu, akwai maganin tsoro. Shine ki daure ki riƙa magana a cikin mutane, babu mai yanka ki. Iyaka idan kika yi kuskure a gyara miki. Karatun Ƙur'ani fa ƙarfin zuciya yake sa ba ragwanta ba. Shiru tai tana sauraron sa, shi kuma yana ta janta da zance. Sai a ƙarshe ya ce to ta biya masa ya ji. Da kyar ta daure hawaye na bin wani ta fara karantawa. Kafin ta yi rabi kukan ya ɗauke sai karatun ake ji. Tana kaiwa ƙarshen sura ya kabbara sannan ya sake ƙarfafa mata gwiwa wurin buɗe baki a gaban jama'a. Da murmushi ta fito suka nufi gida, ran Shema'u a ɓace don ta sa sun daɗe. Tun daga wannan lokacin ko ta fara kuka idan Abubakar yana masallacin sai ta daure. Ƙarshe dai sunanta ya koma idon kuka saboda kullum sai ta yi, gashi ba ta son sunan. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har lokacin bikin Nasiba. Gidajen biyu suna ta shiri duk da su Umma ba su fi shekara ɗaya a unguwar ba. Haka suka yi bikinsu lafiya ƙalau kamar dangin juna. Su Asma'u an ƙara zama 'yan mata, yanzu tana ɗan sakewa da mutane a hira da ita. Wani lokaci da Umma za ta je Wushishi gashi ba a musu hutu ba, a nan gidan Mama Yalwa ta ba su. Abdulhalim ya tafi bautar ƙasa Jos, yanzu Abubakar ne babba a gidan. Duk da yanayin karatun shi bai hana shi ci gaba da zama ɗaukar karatu wurin Malam Hadi ba. Duk cikinsu ya fi kowa mayar da hankali akan karatun addini, shi yasa baba yake matuƙar ji da shi. Wata rana sun gama karatu kowa ya fita daga masallacin, sai Asma'u da ke zaune tana ƙoƙarin kammala aikin da malam ya bata na fitar da hukuncin nuna sakina a tuminin. Saboda washe gari tana da test a makaranta, karatu take so ta yi. Abubakar kuma yana can wajen zaman liman yana ta tilawa. Sai aka soma wata iska mai ƙarfi, alamun ruwan sama zai iya sakowa a kowane lokaci. Da gudunta ta tashi ta je ta rufe tagogin ƙofa saboda ka ƙura ta shigo. Har ta gama rufewa Abubakar bai yi yunƙurin tashi ba. A take kuma aka ɗauke wuta saboda wata tsawa da aka yi mai ƙarfi. A ɗan tsorace ta ce, ya Abubakar ka zo mu fita kafin ruwan nan ya sako. Shiru ta ji sai numfashinsa da ya ƙara ƙarfi. Gabansa ta ƙarasa sai duhun ya sa ba ta ganinsa sosai. Don haka ta ɗauko wayarsa ta haska shi. Kwance yake numfashinsa sama-sama da ƙyar yake fita. Hannunsa ɗaya kuma yana nuna mata aljihun wandonsa. Nan fa Asma'u ta rikice, kuma ta fahimci so yake ta miƙo masa wani abu daga aljihun nasa. To kuma Umma ta musu gargaɗi sosai akan taɓa maza. Wannan yasa ta kasa taɓa shi sai ta fita da gudu cikin ruwan. Cikin gidansu ta koma ta faɗa Mama Yalwa. Tare suka dawo har da Suwaiba ɗauke da irin fitilan nan mai batir. A kwance suka same shi har ya haɗa gumi, idanunsa har da hawaye. Mama ta ɗaga kanshi ta ɗora a cinyarta a ruɗe tana tambayarsa ina inhelarsa. Aljihunsa ya riƙa ƙoƙarin nuna mata. Ta sa hannu ta ɗauko sannan ta saka masa. Asma'u da Suwaiba kuma na tsaye na masa sannu.
Duk da haka numfashinsa bai dawo daidai ba, mama ta ce a faɗa wa direba ya zo ya kai shi asibiti. Bayan fitarsa Asma'u ta tafi gida ta sanar da Umma abin da ya faru. A tare suka koma gidan kwamishina ita da Umma, sai dai ko da suka isa su mama har sun wuce asibiti. Sai wuraren 11 na dare sannan mama ta kira Umma bayan ta ga miss call ɗinta, take sanar da ita ai an kwantar da su, Asma ɗin Abubakar ce ta tashi. Gari na wayewa Shema'u ta haɗa abincin safe har da mutanen asibiti. Ita da Umma suka tafi asibitin, su Asma'u kuma suka wuce makaranta. Sai bayan la'asar da za su kai abincin dare, duk da ana kaiwa daga gidan kwamishina, Umma ta haɗa 'ya'yanta gaba ɗaya suka tafi asibitin. Jikin Asma'u a sanyaye suka shiga ɗakin saboda ba ƙaramin ruɗewa ta ba da ganin halin da Abubakar ya shiga. Bayan an gaisa kowa ya masa sannu ya amsa amma ban da Asma'u. Da farko ta ɗauka bai ji ba ne sai ta sake maimaitawa. Wannan karan hararar ta yi amma ita kaɗai ta kula da hakan. Bata gane dalilinsa na yin hakan ba amma bata ji daɗi ba har suka tafi bata sake magana ba. Washe gari da yamma aka sallame shi, nan ma da suka zo karatu yana falo ta sake yi masa sannu sai ya ƙi amsawa, har sai da Kasim ya masa magana. Abubakar ana maka sannu baka ji ba ne? Hammaye ya gyara kwanciyarsa ba tare da ya amsa wa Kasim ba. Dan murmushi Kasim ya ce jikin nasa da sauƙi. Ke ce Asma'u ko? Kanta a ƙasa saboda abin da Abubakar ya mata ta ce eh, tare da miƙewa tsaye ta tafi masallaci. An shafa sama da wata 2 Abubakar baya amsa gaisuwa Asma'u. Dama can ba wata hira suke yi ba. Abin yana matuƙar damunta sai dai ta kasa faɗa wa kowa. Ranar wata Lahadi da yamma tana ɗakin siyasar, sai ya shigo ya ganta da littafi a gaba tana ta kuka. Bai ce mata komai ba ya fita ya faɗa a Umma. Tasowa ta shigo ɗakin da kanta. Me ya sami idon kuka ne ake ta sana'ar da aka saba ke kaɗai? Littafin ta miƙo wa Umma na physics. Assignment ne kuma duk lissafi ne, gashi ko ɗaya ban yi ba. Tun ɗazu nake ta yi na kasa amsa ko ɗaya, kuma wallahi malamin nan duka yake. To shine kike kuka saboda kin fi kowa ruwan ido? To ni dai da yayyinki gaba ɗaya babu wanda ya yi physics. Idan kuma kin amince na koya miki ki ci abin da ya fi zero shi kenan. Ta faɗa tana dariya. Murmushi Asma'un tai tana sake duban littafin. Umma ta ce ki je Abubakar ya koya miki, kin san dai shine ɗan science a gidan mama. Umma ai gara na ci zero ɗin. Ni da ko gaisuwa ta baya amsawa, idan na je na san ma ba kula na zai yi ba. Asma'u ba na son ƙarya. Baban nawa ne zai ki amsa gaisuwarki? Jiya da ya zo ba ke kika dafa masa indomi ba? Ko dai wani laifin kika masa? Kila dai kunyarki yake ji, amma da gaske tun kwanciyarsa a asibiti ya tsane ni, kuma ni ban yi masa komai ba. Umma ta ɗan kalli Asma'u sannan ta fita. Abubakar yaron kirki ne, kila Asma'u ta masa wani laifin ne, ko kuma dai wani rashin fahimta suka samu. To koma dai menene ba za ta bari ya nisan da zai shiga tsakanin iyaye ba. Wayarta ta ɗauka ta kira shi, ta yi sa'a yana gida ta ce ya zo tana son ganinsa. Ɗakin mama ya je ya faɗa mata cewar Umma na kiransa. Plate ɗin da take shan kankana ta ture ta tashi ita ma. Jira ni mu tafi tare. Jiya na ji Aina'u tana ta tari, dama ina ta so in je in duba ta. Tare suka fito suna ‘yar hira a hanya. Umma ta ji daɗin ganin su su biyun. Sun ɗan taɓa hira sannan ta ƙwala Asma'u kira. Tana fitowa da ta ga Abubakar sai da gabanta ya faɗi. Ba dai Umma kiransa ta yi akan abin da ta faɗa mata ba. A ƙasa ta zauna ta gaishe su. Umma ta lura tabbas bai amsa ba, kuma bai daɗe da gama tsokanar Aina'u ba. Idon Umma akan Asma'u ta ce, ɗazu na ce ki je Abubakar ya koya miki assignment, me kika ce min? Cikinta har wani ƙullewa ya ta ɗaga kai suka haɗa ido da Abubakar. Sai ya harare ta. Da sauri ta sauke kanta. In ba komai. Mama ta kalle su su biyun. Asma'u a tsorace, Abubakar kuma ya haɗe fuska. Ni fa kun ɓatar da ni Umma. Me yake faruwa ne? Umma ta sanar da ita abin da Asma'un ta faɗa mata da kuma wanda ta kula da shi a wurin. Duk su biyun Abubakar suka zuba ido suna jiran amsarsa. Dariya suka bashi sai ya miƙe tsaye. Ni bata min komai ba, bari na koma gida dama aiki nake. Mama ta ɗaure fuska. Kaga abokan wasanka ne a nan? Zo na ka faɗi me ya haɗa ka da ƙanwarka. Don ni ba zan lamunci gaba a cikin ‘ya'yana ba. Ku da Asma'u duk matsayin ku ɗaya ne a wurinmu. Ita dai Asma'u sai sata kallonsa take yi a tsorace. Mama kin tuna ranar da na samu attack har na kwanta a asibiti? Yarinyar nan fa tana cikin masallacin. Na kasa ɗauko inhaler a cikin aljihun wandona saboda yadda nake ji. Na ta nuna mata kuma ta gane amma sai ta fita kiranki. Da biki zo da wuri ba fa. Da shi kenan? Umma da mama suka yi dariya, shi kuwa da gaske ya ji haushi. Ya dubi Asma'u ita ma shi take kallo. Da na mutu a lokacin idan ba fatalwa zan riƙa miki ba. Wannan karan ita ma sai da ta yi murmushi ganin ya ɗan saki fuskarsa. Mama ta janyo ta jikinta. Me yasa biki bashi inhaler ba Asma'u? Idanta ne ya cicciko da hawaye. Umma ta ce, "O ni Bara'atu, wannan yarinya ko ɓaure bai nuna miki zuba ba. Ke baki da aiki sai kuka daga tambaya ta fatar baki?" Mama ce ta lallaɓa ta.
Asma'u murya na rawa ta kalli Umma. Ba ke kika ce haramun ba ne mace ta taɓa namijin da ba muharraminta ba? Kuma a Islamiyya ma ana faɗa mana, kuma na san da na taɓa shi faɗa zaki, sannan za a rubuta min alhaki. To shine ni kawai na je na kira mama. A take Abubakar ya ji wani irin yanayi game da Asma'u. Shi kanshi ya san bai dace a ce yana fushi da ita ba. Sai dai abin da ta faɗa ya sa ya ji ta samu wani matsayi a wurinsa. Ashe abin da ta yi ta yi shi ne don bin umarnin addininta. A yayin da yake matashi mai tsantsani wurin addini, yana son mutane masu kiyayewa. Yanayin kallon da yake mata ne ya canza zuwa sakin fuska. Ɗauko littafin mu je in koya miki, kin ji ƙanwata idan kuka. Wannan haka yake. To Allah ya ƙara kiyaye mana imaninmu kuma ya tsare mu da tsarewarsa. Abokan hira, ko kun san Allah kan jarabci bayansa da wani abu da suka fi tsoro? To hakan ce ta kasance da Abubakar da Asma'u. Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.